To Annabi alaihi salatu wassalam a ƙarshe sai da ya zama da a Yasriba duk gidan da ka shiga sai ka samu masu imani. Wannan ta sa ainihin mutanen Yasriba sai suka ƙara dawowa, suka zo suka ƙara karɓar addini. Annabi alaihi salatu wassalam sai ya ce, a'a, ku daina zuwa, saboda idan kuna zuwa mutanen nan mushrikan Maka za su iya muku illa, za su yi kaza kaza da kaza, amma zan dinga aiko wanda zai dinga sanar da ku Alƙur'ani, yana sanar da ku addinin Allah. Annabi alaihi salatu wassalam sai ya aika musu Mus'ab ibn Umair da shi da Abdullahi ibn Ummu Maktum. Annabi alaihi salatu wassalam sai yake aika su suna zuwa Yasriba, suna yaɗa addinin musulunci, suna ɗaukaka kalmar la ilaha illallah a cikin wannan alƙarya, wannan gari na Yasriba. Annabi alaihi salatu wassalam bayan ya zauna a nan garin Maka, to su Aba Jahal sai suka fara tunanin yaya za a yi ainihin a kawo yadda za a kawo ƙarshen addinin musulunci. A ƙarshe Aba Jahal sai ya kira taro, aka shiga gidan Nadawa, darin Nadawa aka shiga za a zauna mitin. Ai an haka za a kulle ƙofa, sai ga wani dattijo ya bayyana a bakin ƙofar. Ainihin yana zuwa sai Aba Jahal ya ce, mi shek, wannan dattijon daga ina? Ƙala min Najadu. Sai ce ai daga Najadu nake. Sai Aba Jahal ya ce, eh, Najadu wajen Maka ne, shigowarsa cikinmu ba zai ainihin ɓata mana lissafi ba. Shi yasa ko yanzu idan ka lura za ka ga idan aka ce wannan wani tsoho ne, wani dattijo ne wanda yake ba mutumin kirki ba, wanda yake mai ɗabi'a mara kyau, sai a ce mar tsohon Najadu. Ai ana alaƙanta shi kamar a ce tsohon shaiɗanin mutum ne. To wannan ta sa ainihin ba san shaiɗan ba ne ba, aka shigo da shi ciki. Ana shigowa sai Abaja ya ce, ya ku mutanen Makka, haƙiƙa kun ga yadda ɗan gidan Abdullahi yake ƙarfi, addinin musulunci yana ƙara bunƙasa, wasu ma suna shigowa daga wasu garuruwan suna zuwa suna karɓar addinin musulunci. Menene shawarar ku? Yaya kuke ganin za a bullo ɗan gidan Abdullahi wannan addinin nasa a kassara shi, a hana shi gudana? Sai wani ya ɗaga hannu ya ce, ya Amr ibn Hisham, ina da shawara. Sai ya ce, me shawararka? Sai ya ce, ni ina ganin a gina ɗaki, idan aka gina ɗaki mara ƙofa a can sama sai a ‘yar taga ‘yar ƙarama, sai a dinga zira masa abinci, a ɗaure shi a ciki har zuwa lokacin da wa'adinsa zai cika. Sai shaiɗan ya ƙara ya ce, wannan ba shawara ba ce ba. Wani dai ya sake ba da shawara ya ce, ba kwa ganin yanzu yana da mutane a waje a wasu garuruwan, ba kwa ganin za su haɗa ƙarfi su zo su yaƙe ku, su bankara, su ɓalla, su fitar da shi? Wannan ba shawara ba ce ba. Wani ya kawo shawara. Sai wani ya ɗaga ya ce, ya Amr ibn Hisham, ni ina da shawara. Sai ce, menene shawararka? Sai ce, ni shawara ta, me zai hana a kama ɗan gidan Abdullahi, a ɗaura hannunsa ta baya, a ɗaura ƙafarsa, a ɗora shi akan raƙumi, a kaɗa raƙumin daji har zuwa lokacin wa'adinsa yi. Sai shaiɗan ya ƙara ya ce, wannan ba shawara ba ce ba, ba kwa ganin yana da iya zance, ga daɗin magana, zai iya cewa raƙumin kwance ni ya kwance ni? Abaja da ce, ƙwarai da gaske, na san shi da wannan daɗin bakin. Sai shaiɗan ya ce, ko kuma idan raƙumin ya daji, zai ce bishiya zo, bishiyar ta zo, ya ce kwance ni, bishiyar ta kwance shi. Abaja ya ce, gaskiya ne, dan a gabanmu ma ya kira bishiyar mun gani. Sai shaiɗan ya ce, to duk wannan ba shawara ba ce ba. A taƙaice dai wannan ya bada shawara, wannan ya bada shawara. Sai Amr ibn Hisham ya ce, to ni ina da shawara. Sai aka ce, me shawararka? Sai ya ce, me zai hana mu raba jininsa a cikin mutanen ƙabilun Maka? Sai aka ce, ya Abul Hakam, kamar yaya kake nufi? Sai ya ce, a shiga kowace ƙabila, a ɗauko mafi soyuwa a cikin ƙabilar, a ɗauko mafi ɗaukaka a cikin ƙabilar, a ɗauki mutum ɗaya, sai an haɗa ƙabila guda 100, a zo a raba jininsu a tsakaninsu, ma'ana a ba su mashina da takubba, yana kwance a ɗakinsa a yi masa kisan falan ɗaya, shikenan magana ta ƙare. Idan Banu Hashim suka wayi gari suka ce wane ne ya kashe musu ɗan ɗansu, ai za a ce mu ƙabilun Maka ne. Don haka Banu Hashim ba su da damar da za su iya yaƙar ainihin ƙabilun Maka baki ɗaya. Sai shaiɗan ya ce, gaskiya ne, idan aka wuce wannan shawarar to ba aikin za a yi ba. Wannan tasa aka fara tunanin a haɗa mutane, aka fara haɗa mutane, ana haɗa mutane. Cikin dare Allah subhanahu wata'ala sai ya turo mala'ika Jibrilu, ya ce, ya Jibrilu, ka je ka samu masoyina Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam, ka ce masa a wannan dare ya yi hijira ya tafi zuwa Yasriba. Allah ya ce wa yamkuruna wa yamkurullaha wallahu khairul makirin. Allah ya ce Jibrilu, ka gaya Annabi alaihi salatu wassalam, ƙabilun Maka, mutanen Makka suna shirya wa Annabi makirci, Allah shi ma yana shirya musu makirci. Allah ya ce wallahu khairul makirin. Wa yafi Allah iya makirci? Wa yafi Allah iya ƙulla makirci? Shi yasa haka al'amarin Allah yake. Idan ka taɓa Annabi alaihi salatu wassalam, yanzu take Allah zai ma raga-raga, Allah ya ma fata-fata, Allah ya lalata al'amarinka. Yanzu misali, a Abu Lahabi ne fa ya zo ya nuna Annabi, ya faɗi kalmar tabba. Allah da ya tashi mai ce sai ya ɗauki irin kalmar da Abu Lahabin ya yi amfani da ita, sai Allah ya ce tabbat yada Abi Lahabin wata, hannun da ya nuna Annabi shi Abu Lahabin, sai Allah ya ce tabbat yada Abi Lahabin, ai hannun Abu Lahab ta tauye, ta lalace, Allah ya tsine masa. Allah ya ce shi ma hannunsa Allah ya tsine masa da shi da hannun baki ɗaya. Asi ɗan Wa'ili wata rana zuwa yake cewa to ai shi Annabi alaihi salatu wassalam abtar ne, wa iyazu billah, wai yana nufin wanda ba shi da ainihin zuri'a ko wanda zuri'arsa ta yake. Me Allah ce? Ya Annabi Muhammad, ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, inna a'adaina kalkausar. Allah ya ce ya Annabi Muhammadu, ni na baka ruwan alkausara. A ƙarshe me Allah ya ce? Inna sha'ani aka huwal abtar. Allah ya ce wancananka Asi ɗan Wa'ili ai shine mai yankakken baya. Ko a yanzu duk duniya yanzu baka isa ka nuna wani ka ce ga jinin jinin jikan jikan Asi ɗan Wa'il ba, amma a yanzu da an ce nuna sharifi zaka ce ga gidan Shurafa'u, ai ga Ala Wasalam, ai ga sharifi. Duk inda ka ratsa zaka ga jinin manzon Allah alaihi salatu wasalam. Ai duniya ma ba za ta taɓa tabbata a yanzu ba face sai da sharifi jinin manzon Allah. Da za a wayi gari a duniya babu sharifi guda ɗaya, wallahi Allah sai ya shafa duniyarsa baki ɗaya. Allah ya wanzar da jinin manzon Allah, Allah ya wanzar da zuri'ar manzon Allah, Allah ya tabbatar. Shi yasa wasu malaman suke cewa ai da Allah ya ce inna a ɗaina kalkausar, Allah ya ce ai mun baka ruwan alkausara. Ai sai wasu malaman suka ce alkausara ai wani tafki ne a aljanna wanda Allah ya ba wa manzan Allah. Idan aka wayi alkiyama, aka wayi gari alkiyama, waɗanda Allah ya ba su rabo mai kyau, wanda Allah ya musu rama, za su sha ruwan alkausara. Ai duk wanda ya sha ruwan alkausara mashrabar rawiyan ne shi, la nasba'u ba'dahu abada. Ai idan ka sha ruwan alkausara kai da ashirwa har abada. To sai Allah ya ce mun baka ruwan alkausara, ka yi haƙuri, kafin kai ba mu ba waninka ba, bayan kai ba za a ba waninka ba, kai kaɗai ne kake da wannan tafkin ya Rasulallah. Wasu malaman suka ce a'a, ai wannan alkausara ɗin ai ita ce as-sayyida Fadimatu Zahra'u sayyidin nisa'il alamina, tunda ƴaƴan manzon Allah akwai Zainab, akwai Ummu Kulsum, akwai Ruqayya, waɗannan duk sun yi wafati, ainihin sun yi wafati. Alkasim, Abdullahi, Ibrahim Mu'azzam, waɗannan duk sun yi wafati ƴaƴayen manzon Allah. Amma ita as-sayyida Fadima ta samu wanzuwa, ta samu ainihin lokaci mai tsayi, ta auri Sayyidi Ali, ta haifi Hassan da Husaini, ta haifi ‘'ya'ya. Yanzu ga jikokin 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 a Sayyida Fadima suna kai da kawo, yanzu ma arzikinsu muke ci, alfarmarsu muke ci, darajarsu muke ci. Allah ka ƙara mana alfarma, ka ƙara mana daraja, ka sa mu ci gaba da cin arzikin shurafa'u jinin manzan Allah alaihi salatu wassalam. To shi yasa ai kamar Walid bin Mughira, Walid bin Mughira ai ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa mu ne ƴan Maka, mu ne ƴan asalin Maka. Sai Allah ya ce ka ce masa utullun ba'a da zalika zane. Allah ya ce shi ɗan zina ne, ya nuna ubansa a cikin garin Maka. Kaf Maka babu wanda zaka ɗaga ka ce wannan shine mahaifin Walidu. A ƙarshe shi yasa na ce shi Allah subhanahu wataala kana taɓa Annabi Allah zai ma raga-raga, Allah zai ma fata-fata, Allah zai lalata al'amarinka. Ba a taɓa Annabi Allah ya ƙyale, ba a taɓa Annabi Allah ya ƙyale. Shi yasa Allah ya ce ya Annabi Muhammadu, wa yamkuruna wa yamkurullaha wallahu khairul makirin. Ga su can a Darin Nadawa ai suna shirya mitin, ana shirya kullalliya yadda za a kulla a zo ai ma kaza. Sai Allah ya ce to ni kuma ina kulla musu makircin.
Na warware nasu makullin, ni kuma na ƙulla musu. Shi yasa ai wata rana Abu Lahabin Abajal a cikin garin Maka ai ya zo ya samu Annabi, yake cewa, ya ɗan Abdullahi, ai sai na tattaro 'yan daba na, na tattaro 'yan daba na, na zo mun ma kaza, mun ma kaza. Sai Annabi alaihi salatu wasalam bai ji daɗi ba. Ai sai ga Jibril ya zo ya ce, ya ma'aikin Allah, Allah ya ce ka yi haƙuri, ka kau da kai, ka ƙyale Abajal. Allah ya ce ka gaya wa Abajal, falyada unadiya sannada uzzabaniya. Allah ya ce ka gaya wa Abajal ya zo da 'yan daban nasa. Allah ya ce shi ma da sannu zai zo da nasa 'yan daban, su ne zabaniyawa. Don haka ai Annabi yana gaya Abajal, sai Abajal ya ce, a kai da Allah, wannan magana a ƙyale ta, ai daman da wasa nake aika, saboda zabaniyawan Allah ba su da kyau. Ai idan suka zo su ai duka ɗauka kawai suke, magana ta ƙare. To a ƙarshe bayan sun gama ƙuƙƙullawa Annabi, Annabi alaihi salatu wassalam ya Jibril ya zo ya ce, ya ma'aikin Allah, Allah ya ce kai hijira daga garin Maka a wannan daren, yake so ka fita daga cikin Maka ka tafi Yasriba. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce gaskiya ne. Annabi ya ce, ina Ali bin Abi Talib? Ali bin Abi Talib ya ce gane. Annabi ya ce, ya Aliyu, Allah ya ce a yanzu yake so na fita daga cikin garin Maka na hijira na tafi zuwa Yasriba. Don haka ya Aliyu, ga haukan shimfiɗata ka kwanta, ka ja mayafina ka rufa. Ya Aliyu, akwai mutanen Makka waɗanda suka bani ajiya, wasu ma ba su yarda da Allah ba, ba su yarda ni annabin Allah ba ne ba, amma ya Aliyu, idan gari ya waye, duk wanda ya zo karɓar ajiyarsa ka bashi. Ya Aliyu, bara in ma wata shaida. Annabi alaihi salatu wassalam sai ya ɗauki tsinke wani, sai ya karya shi dogo, sai ya ce, ya Aliyu, idan mai kayan nan ya zo za ka gan shi dogo ne kamar yadda na karya tsinken nan dogo. Ya Aliyu, sai ya ƙara karya wani gajere, ya ce, idan mai kayan nan ya zo za ka gan shi gajere ne kamar yadda na karya tsinken nan gajere. Annabi sai ya ɗora kan kayan. Wani sai ya karya shi matsakaici, sai Annabi ya ce, ya Aliyu, idan mai kayan nan ya zo za a gan shi matsakaici ne kamar yadda na karya tsinken nan matsakaici. Allah ka fahimtar da Aliyu. Annabi alaihi salatu wassalam yayi wa Aliyu addu'a, ya ce, ya Allah, ga Aliyu nan zai zauna a matsayina, ma'ana akan shimfiɗata, Allah ka tsere shi daga dukkan abin ƙi, Allah ka ije ma dukkan wani abin ƙi. Annabi alaihi salatu wassalam kawai sai ya ƙyale Sayyidi Ali. Sayyidi Ali ya kwanta, ya ja mayafin Annabi, ya ja bargon Annabi, ya rufe jikinsa baki ɗaya. Shi yasa Sayyidi Ali ya ɗau rayuwarsa, wannan shimfiɗar da ya hau fa mutuwa ce fa gaba ɗayanta, mutuwa ce fa gaba ɗaya, amma Sayyidi Ali ya yadda ya ɗauki rayuwarsa gabaki ɗaya ya danƙa wa Annabi, ya fanshi tasa rayuwar akan rayuwar manzon Allah. Ya yadda shi Annabi ya rayu, shi kuma ya rasa tasa rayuwar. A ƙarshe Sayyidi Ali ya kwanta, Annabi alaihi salatu wasalam ya ce, ya Jibrilu, ka gan su nan fa sun zo bakin ƙofar ɗakina sun lallaɓe, saboda shaiɗan shi ya ja tawaga, ya ce ni zan ja tawagar wannan aiki. Ai shaiɗan yana zuwa bakin ƙofar ɗakin Annabi ya tsaya. Ai yana tsayawa, ai mutane suka tsaya, kowanne da makamin a hannunsa. Annabi alaihi salatu wasalam ya ce, ya Jibrilu, ai ga su nan a bakin ƙofa, ta yaya za a yi a wuce? Sai Annabi Jibril ya ce, ya ma'aikin Allah, ga aya Allah ya bani, ya ce ka karanta, waje alna min baina aidihim saddan wa min khalfihim saddan fa aghshaynahum fa hum la yubsirun. Ai Annabi yana dantsar ƙasa, ya watsa, ya hura ta, ya ce waje alna min baina aidihim saddan wa min khalfihi saddan. Ai Annabi yana karanta wannan ayar, ai wannan ƙura kawai da ta tashi, ba idon wanda ta fara shiga sai idon shaidan. Ai kawai sai ga shaidan ya haɗa kai da ƙofa yana bacci gaba.